Alright guys, barkanmu da dawowa a wannan series namu na technical analysis. Now wannan bidiyon zai zama ƙarin bayani ne saboda akwai mutane ɗaya biyu wanda suke tambaya na akan yanda smart za su gane cewa smart money sun shiga kasuwa, sannan kuma ya aka yi yanda smart money ya za su yi su gane cewa smart money suna so su yi manipulating kasuwan, ko yanda smart money suke manipulating kasuwa. So zan yi bayani a kai da kuma nuna misali ko example akan wa'innan abubuwan. Na ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara. Now a bidiyon mu na baya na mana magana akan me? Liquidity, ko ba haka ba? Da na yi mana magana akan wannan shi ne me? Shi ne recent break of structure, don tun daga nan muka fara, right? Kamar yadda na faɗa, wannan shi ne me? Recent break of structure mu, right? Sai muka ce wani low ne ya yi causing break of wannan break of structure? Sai muka ce wannan low ɗin ne, right? Wannan low ɗin. Sai muka ga me? Wannan low ɗin ashe price ya zo ya yi taking ma, right? Mun gani a nan price ya zo ya yi taking wannan low ɗin da me? Da wick, right? Sai muka ce wannan low ɗin, that means price ya yi sweeping liquidity, smart money sun zo sun yi sweeping liquidity a nan, right? Sun yi manipulating kasuwan, making people sun maida sun sa mutane sun yi tunanin cewa kasuwan zai sauka, ko ba haka ba ne? Sai mutane suka fara selling, placing their stop loss above here, sai suka yi me? Sai suka yi buy, sai suka ciccire mutane. Zan ƙara yin bayani a kai a mintuna da za su dawo. Now sai na ce mana next inda price za ta yi targeting, don mun yi kasuwan kamar mun yi analysis ɗin lokacin na yi bidiyon ko maybe price yana nan ko something like that. Sai na ce muku next inda price zai yi targeting shi ne a nan, shi ne next target na price, zai yi targeting wannan liquidity. So that means duk lokacin da ka ga irin wannan abun a kasuwa, right, duk lokacin da ka ga cewa in kana uptrend, let's say kana uptrend, sai ka ga one wannan low naka ko sai kai causing break of structure, sai ka ga price ya zo ya yi sweeping wannan previous low ɗin with wick da wick, ko ba haka ba ne? Ya yi sweeping da wick, sai ya ci gaba da tafiya. So ka sani cewa kawai ka nemi me? Ka nemi buying opportunity kawai a nan. A nan kawai ka nema yanda za ka yi ka shiga kasuwan, sabida price ya riga ya yi sweeping wannan liquidity, more especially idan wannan abun yana faruwa a me? A higher time frame. So duk lokacin da ka gani, amma ka tabbata wannan kamar yadda ka ga wannan sweep ɗin, ai mun gani a nan. Yanzu wannan price ɗin nan, abun da ya faru a nan, idan har za mu je har 15 minutes, za mu ga cewa price ɗin ya yi sweeping da me? Da a wick ne kawai, body bai yi closing below wannan level namu ɗin ba. So it's a clear liquidity sweep. So duk lokacin da kake trading market, like okay, ko up trend ko down trend ne, idan ka ga irin alaman wannan abun, price ta yi me? Ta yi sweeping liquidity haka, sai ta ci gaba da tafiya sama, to that means za ta yi targeting next liquidity, ko ba haka ba ne? Tunda tana targeting external, yanzu wannan external liquidity ne, to ta riga ta yi sweeping, to za ta yi targeting the next external to the opposite side. In this case zai zama me? Zai zama wannan swing high ɗin nan, tunda ya riga ya yi taking swing low, right? So shi ne abun da za ka na dubawa. So now with this mun ga cewa price ya riga ya taking me? Wannan external a nan, wannan swing low namu. So shi ne na ce mana price zai yi targeting me? A last video na ce price zai yi targeting nan, kuma kun gani price ya yi me? Price ya zo area nan, ya zo targeting wannan area, right? Now even though bai fita completely ba, but then ya zo wannan area, har yanzu yana ƙoƙarin wannan. So ta ya za ka gane smart money sun shiga kasuwa ko suna so su yi manipulating kasuwa, right? Shi ne main focus na wannan video ɗin, sabida akwai abun da ya faru a wannan trade da na yi ɗauka ko na yi video a kai. To akwai abun da ya faru wanda ya yi confusing mutane, right? Ya sa mutane sun yi losing trade, ko ba haka ba ne? Ya sa mutane waƴansu sun yi closing trade, sun yi panic, sun yi closing trade ɗin sabida tsoro, sannan kuma waƴansu sun yi wannan, waƴansu kuma break even, right? Sabida sun ga yanda kasuwan yake. Now let's focus on wannan previous trade da muka ɗauka ɗin, sai in mana bayani yanda za ka gane cewa okay, Smart money sun shiga kasuwan, kuma yanda za ka gane idan smart money suke so su suna so su yi manipulating kasuwa ɗin. Na farko, idan smart money sun shiga kasuwa, za ka fara ganewa ne da me? Ya zama kana trending market, like ya zama kana up trend ko down trend. In this case, tunda mun ga muna wannan up trend ɗin, mun yi identifying me? Okay, let's take this as our swing high wanda price ya ɗauka, right? Break of structure. So farkon sign, ka tabbatar cewa ka samu mai break of structure. Now ɗaya daga cikin alamomin da za ka san me wannan kasuwan tana wannan up trend ɗin. So ta ya za ka gane cewa smart money sun shiga kasuwan, right? Now smart money suna shiga kasuwa daban da me? Da yanda mu retail traders muke shiga kasuwa. Me yasa? Sabida mu retail traders ba mu da kuɗin da za mu yi moving kasuwan. So smart money kuma su in sun shigo suna placing na trade ne babba, ko ba haka ba ne? So wani irin steps ne ko kuwa wani irin footage ne za su bari maka don ka tabbatar cewa okay, smart money sun shiga kasuwan? Let's say for example a wannan wurin, ko ba haka ba ne? Za mu ga cewa massive movement. Yanzu wannan wurin, specifically wannan wurin, let me just wannan daga nan wayannan wuraren haka, wannan cikin box wannan, in kun lura za ku ga cewa movement na cikin wannan box is different, da bambanci da wayannan, ko ba haka ba ne? Za ku ga cewa an yi massive sell ne kawai a nan, an yi me, sorry, massive buy ne kawai a nan. The same thing apply to this, za ku ga a nan me? An yi massive buy ne kawai, sell a nan, right? Ba wani buying wannan orders a nan ko buying candles a nan. So the same thing a nan, za ku ga cewa me? An yi massive buy ne kawai wanda ya yi me? Ya sa now ya bar fair value gaps, ko ba haka ba ne? Mun gani wannan gaps tsakanin wannan one, two, three candles, candles guda uku. In ka ƙirga na farko da na ƙarshe, akwai gap a ciki a tsakani, yes. So wayannan gaps ɗin su suke nuna me? Ɗaya daga cikin alaman cewa yana nuna maka cewa smart money sun shiga kasuwan a nan, right? Don because in ka ga nan yanzu, in ka ga trade tafiyar nan, za ka ga cewa ba wani gaps da ya bari, kuma sannan ba irin wannan movement, right? Sai a nan. But amma a nan za mu ga cewa me? Ya yi making wannan moves ɗin, right? So now tunda mun gani cewa smart money sun shiga kasuwa a nan, kuma ga shi nan suna forming liquidity. Idan smart money sun shiga kasuwa, suna ƙoƙarin su yi forming liquidity wanda me za su yi me? Za su yi targeting ko za su yi targeting ko za su yi attacking in the next move da za su yi. So za ka ga mostly suna barin liquidity behind, suna forming liquidity su bari, ko ba haka ba ne? Suna zolayan mutane, right? Now a nan mun gani wannan move ɗin, mun tabbatar cewa smart money sun yi placing order su a nan, but wannan order ɗin is imbalance, right? Wannan order da suka yi balance, suka yi placing a nan is imbalance, sabida mun ga me? Massive buy ne kuma there are no sellers, ko ba haka ba ne? Kawai buying ne. So smart money za su nema su zo su yi me? Su yi filling wannan order ɗin, tunda akwai gaps, akwai gaps na me? Remaining order. Let's say a nan suna so su saya wannan coins ɗin worth maybe na 1 billion, ko ba haka ba ne? So at this moment maybe ba masu sayarwa da suka shiga kasuwan, ba order wanda suke so su yi sayar na wato ainihin wannan 1 billion, maybe sun samu na 500 million kawai. To ka ga har yanzu suna da 500 million nasu wanda me? Za su nema su zo su yi completing wannan order ɗin, right? So shi yasa za su bar wannan, za su ƙara dawowa, za su ƙara dawowa sabida su yi filling order su, ko ba haka ba ne? So kai as a retail trader, mu za mu jira su, ko ba haka ba ne? Za mu jira lokacin da za su dawo wannan wurin, tunda nan shine kamar inda suke tunani ko kuwa inda smart money, wannan order block namu a nan shine inda smart money suka shiga, ko ba haka ba ne? Right, shi yasa muke mapping ɗin shi sabida wannan huge transaction da ya faru a nan. Shi yasa za mu yi mapping wannan as what? As order block. So that means wannan wurin ya zamo mana, retail traders muna kallon wannan wurin as a buying ko kuwa trading zone, because a nan ne smart money suke mai targeting, ko kuwa su a nan suke son su shiga, suka shiga kasuwan. So za su zo kuma sun bar, sun yi left, sun bar order su, sun bar order su incomplete, wanda da yake orders da suka yi placing farko is incomplete. That means za su ƙara dawowa sabida su yi completing wannan order ɗin. So mu as a retail trader kuma za mu jira su, idan sun zo Don completing wannan orders nasu ɗin, sai mu tafi da su, right? In this case yanzu suna da buying orders a nan, right? So smart money in sun tafi za su ƙara dawowa, za su ƙara dawowa. In sun dawo sabida su yi completing wannan mene orders nasu na nan ɗin. Now sai mu ja order block ɗinmu mu ga lokacin da za su dawo ɗin. So as we can see, a nan sun dawo, ko ba haka ba ne? Price ya tafi, ya tafi ko har ya zo nan. Za ku gani a nan har price ya zo nan, daga wannan wurin har price ya zo har nan, ko ba haka ba ne? But then sai suka fara saukowa, sai suka fara saukowa massively sabida su me? Su zo su yi completing wannan orders nasu da suka bari a nan. Sai suka zo nan, right? Mun gani, sai suka zo zone namu. Now da suka zo zone namu, shine inda za mu gane cewa okay, smart money suna manipulating kasuwa. Ga yanda za ka gane cewa, ga yanda za ku gane manipulation na smart monies. Now sun zo zone namu a nan, zone na wannan order block ɗinmu, right? So now kar mu manta mu retail traders muna nan, kowa a nan yana kallon wurin, wannan wurin as what? Buying opportunity. So a lot of buying orders a nan, mutane da yawa suna so su shiga kasuwan as su yi long na kasuwan ko su yi buy na kasuwan a nan, right? So now mun sani kuma for you to buy there must be a seller. Kafin ka sayar da wani abu ko kafin ka siya wani abu, dole a ce dole sai an samu mai sayarwa, right? So in babu mai sayarwa, is either wannan abun zai tafi ba is not balance, ko ba haka ba ne? In term of trading zai tafi zai zama imbalance, ko ba haka ba ne? Because they are not sellers. So let's look at it here. So in mun zo nan, anybody, kowane retail trader yana so ya shiga kasuwan a nan, yana so ya shiga kasuwan. Smart money su ma suna da me? Ragowan orders ɗinsu a nan. Now sun bar mu mun shiga, mun shiga kasuwan, mun shiga kasuwan na mun buying, ana buying, an fara buying a nan, an fara buying, mutane orders nasu ya fara picking, sun fara buying, ana buying, ana buying, har price ɗin ya zo nan. You can see har price ya zo nan. But then sabida me? Smart money suna so su yi completing orders nasu, kuma sai me? Ba masu sayarwa, right? Ba masu sayarwa. So ba yanda za su yi, sabida me yasa? Suna da wannan trade nasu na kusan 500 million wanda ya rage, kuma ga shi nan ba wanda yake niyyan ya sayar, kowa yana so ya siya, ko ba haka ba ne? Kowa yana so ya siya. So a nan yanzu mutane sun shiga kasuwan, right? Waƴansu da kasuwan nan ya fara tafiya sun yi placing me? Sun riga sun sa moving SL nasu to break even a nan, ko ba haka ba ne? Waƴansu irin mutanen da they trade with emotions, yanzu ya ɗan samu maybe 50 ko kuwa 60%, ya sa me? Ya sa ya riga ya moving SL to what? To break even maybe a nan, right? Now ku gani, smart monies kuma da suka gane cewa kai, waƴannan mutanen fa nobody is willing to sell, ba wanda yake ƙoƙarin ya sayar mana, kowa yana ƙoƙarin me? Ya siya. So abunda za mu yi kawai, dole mu yi manipulating kasuwan, mu maida kasuwan, mu sa su su ji cewa kasuwan nan fa za ta faɗi, ko ba haka ba ne? Now kowa idan ta ji kasuwa za ta faɗi, maybe za su yi rushing su fara siyarwa. So daga nan za mu iya mu samu me? Mu yi placing order mu ko kuma mu yi completing orders namu. So idan mun lura a nan, za ku ga wannan massive drop, za ku ga wani candlestick guda ɗaya ya yi dropping kamar ba gobe, wanda like duk wani trader wanda yake da emotions, wanda yana jin tsoro da wuri, za ka ga ya fita a kasuwan. Sabida me? Zai ga cewa kai, wannan candlestick mai volume haka, kasuwan nan fa ba za ta yi buy ba kuma, ta fara selling yanzu, za ta fara selling. So za ka ga mostly mutane sun yi closing me? Sun yi closing trade ɗinsu a nan maybe ko a cikin wannan zone ɗin, ko kuwa mutanen da suka yi mai moving SL ɗinsu already ya riga ya hitting, making them to sell, ko ba haka ba ne? Now mutane kuma saura wa masu tsoro sun fara sayarwa, su ma sun fara fita a kasuwan, ko kuwa sun fara closing position, sun fara opening me? Selling opportunity. So at that point da mutane suka fara me? Selling, sabida suna tunanin wannan massive drop ɗin, kasuwan zai yi drop ɗin. At that moment kuma smart monies dama da gangan suka yi wannan sabida su me? Su sa mutane su ji tsoro don su sayar, sai su samu su yi me? Su siya, su yi completing orders nasu. So now sai me ya faru? Sai smart money suka fara shiga, suka fara shiga a nan, suka fara shiga a hankali, suna siya, suna siya, suna siya, suka fara siya, suna siya a hankali a hankali. So an fara samun me? Mutane sun fara sayarwa. So suka fara samu, suka yi me? Placing orders nasu, suka yi completing, har suka yi pushing market ɗin zuwa me? Muka samu another me?
Break of structure a nan, right? Mun gani ko? So suka yi causing another break of structure a nan, muna gani, which indicate me? Trend continuation. Za mu ci gaba da uptrend namu, right? But kar mu manta kuma, kar mu manta price mun ce za ta yi targeting wancan external liquidity kamar yadda na faɗa mana. To ga price ta zo ta yi taking wannan external liquidity, right? Kowa yana gani a nan, kowa yana gani a nan, right? Cewa price ya zo ya yi taking wannan external liquidity. So me da price ya yi taking external liquidity, ya fara dropping, right? Mun sani price yana targeting me? Wannan external liquidities yanzu. So now for the market ya tafi yanzu, ga mutanen da suke so su yi counter trading, duk wanda yake so ya yi counter trading zai yi me? Zai nema wani change of character a nan, maybe on 15 minutes. On 15 minutes mai shi zai shiga, zai duba, right? For me, idan na yi haka, already na riga na yi sweeping liquidity on the higher time frame. Ina da break of structure a nan, right? Ina da wannan break of structure daga nan, sorry, muna da wannan break of structure, yeah, muna da wannan break of structure. So now the next thing is identifying wanne ne low ne ya causing mana break of structure. The lowest level da price ya je kafin causing na break of structure shine wannan. So now you have to wait for this place to be taken, wannan wurin price yayi taking ɗin shi with body closure. Mu samu body yayi closing, ko ba haka ba ne? Sai ya zama mana me? Change of character. So that means wannan candle, ko mu samu candle da yayi closing below wannan line, sannan za mu samu me? Change of character. In mun samu change of character, sai mu yi me? Sai mu yi placing order mu a nan, right? We consider this, maybe zan ɗauki wannan as my order block, wannan wurin, wannan green candle na nan ɗin, don because akwai fair value gap a wurin, right? Za mu ga cewa akwai fair value gap sosai a wurin wanda ya rage. So maybe price will be targeting it, right? Mun yi haka. So let me adjust it very well. You will see that akwai fair value gap, sannan kuma muna da liquidity, right? Price ya riga ya forming liquidity. You can see wannan liquidity ne, wannan ma liquidity, even though it's been taken this one, but then this one is liquidity, right? So now the next thing, with all the fair value gap da muke da shi, maybe wannan we can consider this or this, don because muna da wani fair value gap a nan, right? Tsakanin nan, very tiny one. So we consider it a fair value gap. Wannan masu counter trade ne fa, wa'inda suke counter trade, because on the higher time frame har yanzu ba mu samu change of character ba on the higher time frame. Kawai yanzu reversal ne. So ga wa'inda suke trading na reversal ne yanzu wannan. So sai ka yi me? Nemi short opportunity, amma sai ka samu change of character ɗin kamar yadda na gaya muku, valid change of character. In ka samu tukunna kafin za ka yi me? Za ka nemi wannan trade ɗin, right? So this is how it is. Ni a yanda zan yi kenan in ma zan yi wannan trade yanzu, in ma zan yi trade ɗin a nan, shine abin da zan yi, shine setup ɗina. But I have to see that this place has been taken out with complete body closure a nan, because har yanzu ba body closure, right? So I want to see price coming down to this area, and then I'll place my what? Selling opportunity straight down to this level. That's it from this video. I hope you understand yanda smart money suna manipulating kasuwa. Sai mun haɗu a video na gaba.